Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanku da barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tashar tamu mai albarka. A yau mun dawo muku da manyan attajirai matan Kannywood 10 da suka fi kowa kuɗi a cikin masana'antar Kannywood. Amma kafin nan, in yau ne karan farko da ka shigo cikin wannan tashar, ka danna mana subscribe. In kuma ka jima da shigowa, sai ka danna mana alamar like. Fati Washa tana ɗaya daga cikin mafiya yawan fitattun jaruman Kannywood da suka shahara cikin kasuwanci. Ita ce har ila yau a cikin mafi yawan kyawawan jarumai mata da ke cikin masana'antar Kannywood wanda tauraro suke haskawa a cikin wani shekarar da muke ciki. Jaruma Fati Washa ita ce jaruma da ta yi nasarar zuwa na 10 cikin jarumai mata da suka fi kuɗi a cikin masana'antar Kannywood. Jerin darajar kuɗin da take da shi kimanin dala 50,000 kamar yadda aka kiyasta a wani shekarar. Maimuna Abubakar, wacce aka fi sani da Momee Gombe, na ɗaya daga cikin jaruman Kannywood masu ladabi da biyayya. Ita ce ta yi nasarar zuwa na tara cikin jarumai mata da suka fi kuɗi a cikin masana'antar Kannywood. Momee Gombe 'yar asalin Hausa ce daga garin Gombe, tana ɗaya daga cikin jarumai da ake girmamawa a masana'antar Kannywood. Dangane da binciken da muka samu a wani shekarar 2021, kimar darajar da aka aiwatar a kanta, Momee Gombe tana da kuɗi aƙalla kimanin dala 150,000. Wacce ta yi nasarar zuwa na takwas ita ce jaruma son kowa kin wanda ya rasa, wato jaruma Aisha Aliyu Tsamiya. Aisha Aliyu tana ɗaya daga cikin jarumai mafiya daraja da kuma ƙwararru a wajen aktin da lura da sana'ar Kannywood. Kamar yadda bincike ta nuna, kimin darajar kuɗin da jarumar ta mallaka ita ce dala 200,000. Na bakwai, Halima Atete. Halima Yusuf Atete, wadda aka fi sani da Halima Atete, 'yar fim ce a Najeriya kuma producer ce. Haifaffiyar garin Maiduguri ne a jihar Borno. Halima Atete sananniya ce a masana'antar fim ta Kannywood saboda rawar da take takawa a koyaushe a matsayin Barna da Hassada. Tana ɗaya daga cikin waɗanda ake girmamawa a cikin jaruman Kannywood da yawan gaske. Ita ce jarumar da ta yi nasarar zuwa na bakwai cikin jarumai mata da suka fi kuɗi a cikin masana'antar Kannywood. Halima Atete tana jan hankali sosai, musamman ma a yanayin yadda take taka wasan kwaikwayo. Kamar yadda bincike ta nuna, ita tana da darajar kuɗi kusan dala 300,000. Na shida, Maryam Waziri. Maryam Waziri shahararriyar tauraruwa ce a kafafen sada zumunta ta Najeriya, mai ƙwazo, 'yar wasa ko kuma mai tasiri a kafafen watsa labarai. Maryam Musa Waziri, wacce aka fi sani da Maryam Waziri, 'yar Najeriya ce da ta shahara a masana'antar fina-finai ta Kannywood. Wasu daga cikin fina-finai da ta fito a ciki sun haɗa da Yaƙin Mata, 'Yan Zamani, Aminan Juna, Muguwar Mace, Yaƙin Mata da Labarina. A jerin attajiran Najeriya, 'yan matan Kannywood ba za su iya zama ba tare da hango sunan Maryam Waziri ba. Ko da yake ta shigo masana'antar ne a baya a kusa da shekarar 2015, kuma an yi sa'a tana ɗaya daga cikin 'yan wasan da aka fi nunawa har wa yau. Cikin sauƙi aka ga jaruma Maryam Waziri ta yi nasarar zuwa na shida a cikin jarumai attajirai mata a cikin masana'antar Kannywood. Tana da darajar kuɗi kimanin dala 300,000 a matsayinta sabuwar 'yar fim a masana'antar Kannywood. Muna taya ta murnar shigowa cikin masana'antar. Na biyar, Hadiza Gabon. Hadiza Gabon 'yar asalin Hausan Najeriya ce, haifaffiyar Gabon ce kuma mahaifinta ɗan Najeriya ne. An haife ta a Gabon, sannan kafin ta koma Najeriya cikin tsari da neman aikinta. Ba wai ita kaɗai ba ce ɗaya daga cikin fitattun jarumai mata masu tasowa ba, amma ita babu shakka tana ɗaya daga cikin mafiya yawan kyawawa da girmamawa a tsakan jarumai mata da suke tasowa a wancan lokacin. Jarumar ta yi nasarar zuwa na biyar. Hadiza Gabon ma ta yi ɗaukin gida mai kyawun adadin kuɗi, tana da darajar kuɗi na kusan dala 500,000. Na huɗu, Maryam Booth. Ita ta yi nasarar zuwa na huɗu a cikin jerin attajirai mata da suka fi shahara a masana'antar Kannywood. An haife ta ne a 28 ga watan Oktoba 1993. 'Yar wasan kwaikwayo ce kuma 'yar Najeriya ce wacce aka fi sani da rawar da take takawa a fim ɗin The Milkmaid a shekarar 2020, wanda ita ce take wakiltar Najeriya a mafiya kyawun rukunin fasali na duniya a gasar Academy Award. Maryam Booth tana ɗaya daga cikin masu tarin masoya a social media. A halin da ake ciki yanzu, tana da mabiya miliyan 1.1 a shafinta na Instagram. Jarumar tana da kimanin dala 750,000 kamar yadda aka kiyasta a wani shekarar 2021. Al'amarin shirme ne ko kuma jahilci a ambaci mafi yawan tauraron Kannywood ba tare da ambaton jaruma Nafisa Abdullahi ba. A gaskiya tana ɗaya daga cikin masu ra'ayin mazan jiya kuma yarfin ce mai hazaka. Nafisa a matsayinta na cikakkiyar jaruma na musamman tana ɗaya daga cikin mawadata, kuma babu shakka hakan take so ta cimma. A wannan shekarar 2021 kimar darajar dukiyarta tana da darajar dala 750,000. Jerin ba zai iya kammala ba ba tare da jaruma Hafsat Idris daga cikin ababen burgewa game da wannan attajiran da muka bayyana a cikin wannan bidiyon. Bayan kasancewa na biyu mafi arziki a cikin 'yan wasan Kannywood, ba za a iya lissafa kyawawan jarumai mata a cikin masana'antar Kannywood ba ba tare da ambaton sunan jaruma Hafsat Idris ba. Hafsat Idris ita ce jaruma da ta yi nasarar zuwa na biyu cikin jarumai mata da suka fi arziki a cikin masana'antar Kannywood. Jerin darajar kuɗin da ta kai kimanin dala miliyan 1 zuwa miliyan 3. Na ɗaya, Rahama Sadau. Rahama Sadau fitacciyar jaruma ce a masana'antar Kannywood. Rahama sananniyar jaruma ce da ta shahara wajen iya acting da rawa a cikin jerin jaruman Kannywood da suke taka rawar gani. Rahama tana fitowa ne a cikin fina-finan Najeriya da yawa a cikin yaren Hausa da Ingilishi, kuma ta kasance ɗaya daga cikin 'yan wasan kwaikwayon Najeriya da ke magana da yaren Indiya da kyau. Ita ce ta lashe kyautar Best Actress na Kannywood, kyautar City People Entertainment Award a shekarar 2014 da 2015. Ta kuma samu kyautar mafi kyawun 'yar wasan fina-finai ta Afirka a bikin bayar da lambar yabo ta Afirka a shekarar 2015. Jerin darajar kuɗi da take da shi kimanin dala miliyan 3.5 kamar yadda aka kiyasta a wannan shekarar. Kar ku manta ku danna mana subscribe da alamar kararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun daura sabbin bidiyon mu akan lokaci.